Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق العظيم. Masu kallon mu kamar kowane lokaci, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan fili na Saurara Ka Ƙaru, wanda yake tattaunawa da gogon naku Malam Mubarak Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Malam Mubarak TRK. Kamar koyaushe muna ci gaba da amsa tambayoyinku akan abin da ya shafi rayuwarku ko zamantakewa ko hanyoyin neman arzikinku ko fassarar mafarkai da sauransu. A yau ma za mu ɗora da tambayoyin nan da Muhammad Kabir ya turo, kusan ga su nan bila adadin, wanda a bidiyon mu na baya mun soma gabatarwa. A yau ma kuma za mu ɗora. Malam, barka da shigowa wannan shiri.
Barka da zuwa.
Malam, a ci gaba da tambayoyin da wannan bawan Allah ya turo mana. Tambaya ta gaba ya ce shi kuma mutumin da aka haife shi ko kuma jaririn da aka haife shi daga lokacin da rana ta fito, misali ƙarfe 9 kenan za mu ƙaddara, bayan rana ta fito har zuwa lokacin da azahar za ta shiga. Yaya nashi ɗabi'a ko kuma yaya tashi rayuwar za ta kasance?
To, alhamdulillah. Ka san wannan tambaya nasa, tunda muke aikin nan ba a taɓa samun wanda ya tambayoyi to irin nasa ba gaskiya. Kuma alhamdulillahi tambayoyi ne wanda da yawan mutane ya kamata su lura da wannan abubuwan. Saboda zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaban rayuwarmu. Saboda ka san a wane matsaya ma kake a rayuwa.
Gaskiya ne.
Eh, kamar misalin mai basira ne, kamar misalin ne a makaranta. Wani za ka ga shi ƙwaƙwalwansa daga an biya zai gane a lokacin. Wani za ka ga ƙwaƙwalwansa kuma ba zai gane a lokacin ba sai in malami ya fita ya tambayi abokansa. Wani kuma duk abin da za a yi kafin ma wani ma duk abin da malami zai yi sai ya iya ƙaro nasa fahimta akan bayanan malami.
Gaskiya ne.
To ka ga ƙwaƙwalwa, to ka ga wanda yake ganewa take, wani kuma ana wasa yana karatu, ana karatu yana wasa, kuma duk abin da aka yi idan an zo a tambaye shi zai gane. To kai da baka ganewa da wuri, idan ka bi na mai wancan wasa zai ka wahala.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
To ka ga idan ka san cewa ƙwaƙwalwanka sai ka yi naci za ka yi karatu, to ka tsaya a nan. Kar ka bi na mai wasa wanda shi bai damu da bita ba amma kuma yana ganewa. Ka ga idan ka bi nasa ba za ka taɓa samun karatu ba. Eh, ka ga sai dai ka samu kwali. To haka a rayuwa take. Ka san menene matsayinka a rayuwa. To idan ka san matsayinka insha Allahu shi kenan.
Na'am.
To ka ga yana da kyau kowa ya san wannan. Kamar yadda muka kawo lokutan addu'a na kowane mutum da sana'o'i da tufafi da lokutan da za a sunayen da za a sa ma jariri in a haife shi don ɗaukaka, dukka mun yi su a baya. To ka ga wannan shi kuma lokacin da a haifi jaririn. Kuma wannan ƙaddara in ka ga mun yi bayani, ko da ka kai shekara nawa ne a duniya, in ka tambayi iyayenka sun faɗa maka ga lokacin da za a haife ka, to ka bi wannan tsarin shawarar da mun baka za ta yi aiki.
Na'am.
Yaron kuma da kusan an haife shi sabon haihuwa, to sai kusan tsarin da za ku ɗora rayuwarsa a kai.
Na'am.
To shi dai a gurguje wanda aka haifa lokacin wannan lokaci da aka yi tambaya a kai, shi gaskiya a farkon rayuwarsa yana wahala.
Na'am.
Eh, yana wahala a farkon rayuwarsa. Amma kuma daga baya yakan zama babban maɗaukaki.
To fa.
Eh, sakamakon dalilin da ya sa zai wahala a rayuwarsa, ai ya yi kishiya da wancan na bayan da ya haife shi lokacin ɓullowar rana. Wanda muka ce duk wanda ya haife shi lokacin ɓullowar rana sai ya yi da gaske yake samun jin daɗin rayuwa.
Na'am.
Da addu'a sai an nemi aure mai kyau, sana'a mai kyau da addu'a dai iyaye a yi ta yi da malamai. To ɗaiɗai ne suke, sai mafi yawancinsu dai a taƙaice an fi samun talakawa a ciki. Da wanda suke su ne za ka ga koma bayan rayuwa.
To.
In ba Allah ya taimaka ba.
Subhanallah.
Eh, to kaga ya yi kishiya da shi. To kaga ya ɗan ɗosane shi. To shi yasa shi ma a farkonsa yake wahala.
Gaskiya.
Eh, to amma daga ƙarshen rayuwarsa yana ɗaukaka. Sakamakon kuma wani dalili da zai wakana a gabansa. Eh, saboda akwai ɗan uwansa da ake haifa a sa'an da take gaba da wannan, shi kuma yakan zo da ɗaukaka. To a lokacin da rayuwansa ta kai nisa, to kaga zai ɗosani albarkan wancan. Sai ka ga shi ma Allah ya haskaka rayuwar nasa.
Na'am.
Eh, to wannan shine a taƙaice.
Shi a taƙaice dai rayuwarsa dai ai ta addu'a za a ce.
Yawwa, sai dai a yi ta addu'a.
To Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
To tambaya ta gaba tana kamanceceniya da wannan ɗin, sai dai ita ya ce lokacin da azahar ta shiga, wato kamar za mu iya cewa malam daga 12 da ɗan wani abu kenan, 13, 15 haka zuwa da rabi, har zuwa lokacin da la'asar za ta shiga. Shi kuma jaririn da aka haife shi a wannan zawali, yaya tasa rayuwar za ta kasance?
To, sannan kuma to shi alhamdulillahi wannan yana daga cikin irin mutanen da suke da a taƙaice dai irinsu ne za ka same su irin manyan celebrities nan da ake faɗa.
Fitattu.
Fitattu. Wanda za ka gansu ga farin jini, irin manyan mawaƙan nan. Eh, irin manyan malaman nan da suke cara ake jin su. Irin manyan sarakuna da manyan masu mulki.
Masha Allah.
Eh, a wannan sabgan yake, saboda mutum ne wanda zai zama mai maɗaukaki, zai samu girman daraja. Eh, to yana da kyau ya tsaya ya karatu. Duk wanda aka haifa a wannan lokacin, a kai shi mai ko nawa ne ya karatu.
Ko akan duk abin da yake so ya yi rayuwarsa.
Duk abin da yake so ya yi.
A taimake shi.
A taimake shi. Domin irinsu ne suke mulkin duniya.
Masha Allah.
Kamar wannan masu irin wa'innan wanda suka ƙirƙiri Facebook ɗin nan. Na manta sunan baturen.
Mark Zuckerberg.
Yawwa, irinsu ai kaga sun ƙirƙiri abin da ya shahara kuma ya inganta.
Duniya, su suke mulkar duniya.
To haka irinsu yawanci wanda aka haifa irin wannan lokacin suke kasanta. Eh, maɗaukakan mutane ne.
Na'am.
Eh, kuma ga farin jini. Ai kaga duk a yanayi na duk a fejikan nan da ake hulɗa da su, ai kaga Facebook ya riga kowane feji farin jini.
Gaskiya ne.
Eh, to duk abun da mai irin wannan, duk wanda aka haifa a irin wannan lokacin, duk abun da zai zo da shi, sai kaga abun nan ya sanu.
Na'am.
Eh, shi yasa ma dai ake so ya shiga sabgan shuhura. To idan ka tambayi iyayenka sun gaya maka an haife ka a wannan lokutan ne, to lallai ka nema sabgan da ake ɗauki shuhura kawai. Kar ka damu da ana cewa wane ya cika nuna kai, in kai malami ne ka a zai nuna mana iyawa. Kar ka damu kawai, ka fito kawai ka bayyana kanka kawai. Eh, Allah zai dafa maka, za ka sanu. Sakamakon wani a sa'an haihuwansa in ya fito ya nuna kansa ba zai sanu ba. Ƙarshe ma dai ɗaukakan ƙasa za ta yi. To kai kuma ko yaya ka fito kawai Allah zai haska ka. In waƙa ne ka gani, in shi'irci ne ka gani, duk abin da ka sa a gaba. To wannan shi ne, kuma ga farin jini.
Na'am.
Eh.
Al'umma za su so shi.
Eh, akwai wani mawaƙi ma da na ji wasu suke sauraron waƙar suna cewa suna ga kamar ma tauraronsa na mawaƙa ne ko kuma yana da aljanin waƙa.
Na'am.
To duk akwai, ba sai na faɗa suna ba.
Iri-irinsu ne.
Eh, to Yawanci irin wannan lokutan ne a haife su.
To.
Za ka ji waƙansu tana ratsa zuciyar mutane.
Masha Allah.
Kaga kuma yayinsu ya ƙi wucewa.
Na'am. Na'am.
Akwai mawaƙan da yayinsu baya wucewa.
An ga jiya, an ga yau, gashi za a ga zamani na gobe inda rai.
An ga jiya, an ga yau, akwai malaman da su ma yayinsu baya wucewa.
Na'am.
Duk wanda ka ga mafi tari ɗaukakansa, baiwan ɗaukakansa zamani ya ƙi gosar da ita da ɗaukakansa, to irin wannan lokutan ne.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To malam, kusan suna jere da na lokacin la'asar, wato daga lokacin
Na'am. Sannan kuma a Na manta. Yakan samu mulki. Za ka san shi mafi tari yakan zamo shugaban ƙasa. Ko da yake dai duk bayanin dai mun maimaita.
An ma yi shi ƙwarai da gaske already.
An ma yi shi. Ko sarauta. Sannan kuma babu makawa wanda a haife shi a wannan lokuta na farkon azahar zuwa ƙarshen lokaci, babu makawa sai ya sanu a jihansa ko a ƙasansa ko a duniya. Babu makawa shi dai shahararren mutum ne kawai.
Maɗaukaki.
Ya danganta da yanayin zurfin ilimin da ya tsaya yi da kuma in ma celebrity ne, harkan fim yake yi, ya danganta da ba da gudunmuwarsa da nacinsa da ya tsaya a kan sabgan ya ɗauke ta da muhimmanci. Ma'ana dai idan a mulki, idan a siyasa ya fito ko a malinta ko waƙa ko fim ko shi'irci ko sarautan, to ya danganta da shi tsayawa da ya yi, yanayin zurfin iliminsa da ya tsaya ya nema da kuma jajircewan da ya tsaya ya yi tsakaninsa da Allah, ya ɗauki abun cewa sana'a ce ko hanyar da Allah zai azurta shi ne. To za ga Allah ya dafa masa gwargwadon imaninsa da kuma mai da hankalinsa, gwargwadon sanuwansa.
Na'am.
Shi wannan irin mutanen nan ba ma a musu gejin sanuwa. Hausan ta fita? Ba ma a musu gejin shuhura. Sai inda Allah ya yi kawai.
Na'am.
Insha Allah. To wannan shine dai bayanansa yana da yawa, dukkan a taƙaice ne. Wani ma za ka samu abin da muka faɗa yakan samu a kaso 10 in mun faɗa ɗaya, shi sai Allah ma ya bashi 100. Dukka. Tunda mu ma mukan faɗa iya abin da Allah ya sanar da mu ne tunda ilimi ne.
Na'am. To tambaya ta gaba ya ce wanda aka haife shi lokacin sallah la'asar.
Na'am.
To amma wannan amsa masu kallon mu sai a saurare ta a bidiyo na gaba.
Na'am.
Domin kuwa lokaci ya riga da ya cin mana.
Gaskiya.
Kamar ko da yaushe dai akwai zobe wanda mun sha yin bayaninsa. Akwai wannan sabulu da na turaren shi. Akwai kuma wannan magani da kuke gani, komi da ruwanka. Akwai kafi na neman tsari da sauransu. Muna ƙara tunatar da waɗanda suka bai wa malam aiki akan su yi haƙuri, in sun ji shiru su ƙara tuntuɓa ko su bibiya ko kuma su kira wannan lambobi da kuke gani ko a ziyarci waɗannan shafuka ko kuma a kai wa malam ziyara kai tsaye zuwa gidan malam da ke Ɗandinshe Gobirawa, zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To kafin in yi sallama akwai abubuwan da na ta so in sanar ma matasa sai in manta. Duk da dai za a ci gaba da sanarwa. A duk matashin da yake so ya yi aure bai da kuɗin aure, an tasa aure a gaba babu kuɗi, ko kana so ka aurar da 'ya'ya babu kuɗi, ko kuna so ku aurar. To in Allah ya yarda muna ba da wannan gudunmuwan. Akwai abin da muke haɗawa ana amfani da shi, za a ce za a yi amfani da shi. Wani akwai wanda za a ci da nama, akwai kuma wanda ba da naman za a ci.
Na'am.
Insha Allahu
Za a sami yadda
in Allah ya yarda, in dai magana ce ta aure ne, kusan wannan abun yana ci ma iyaye da matasa tuwo a ƙwarya. Suna rasa mafita ta kan wannan. Wasu ma wanda Allah ya kawo rabo har gida zai mallaka kafin auren. To wannan shine dai saboda ina mantawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassara.